Ina gajiya? Ya gari? Ya yara? A amarci, ai mu muke cin amarci. Muna nan muna ci. A saboda Allah. Dan Allah ba. A wallahi ba wani abu. Ba ko. Allah kuwa. Wayyo Allah. Yaushe kika ce za ki zo?
A'a, amarya waya ake. A'a, a'a, a'a. Lalle. Amarcin ne aka haɗa kai da waya?
Eh.
Na yi amarya, waya ake yi ne? To ni dai ga mai gida nan na kawo miki. In zan tafi sai an jima. Sai da safe.
Allah ba mu alheri.
Anty Aisha. Hello. Ya wane ne? Ok, ya Malali. Ina gajiya? Alhamdulillah, ya gona? To madalla. Ok. Yes. Batun taki? Eh. To, yanzu abin da za a yi, ina dinner da iyalina. Ka bari sai an jima, ka sake wa alafi. Da amarya ga su nan. Za su je in Allah ya yarda. Thank you very much. Bye bye. Yeah.
To, zan shiga cikin ɗaki.
Amarya, tafiya za a yi? Yawwa. Alhamdulillah. Aisha, wayyo Allah na. Ni dai na zo iya wuya.
Baban Sadiq, ko abincin ba daɗi ne ka rage haka?
A'a, a'a. Wayyo Allah na. Alhamdulillah. Yaya gidan, ba wata mushkila ko? Ai ɗazu wani mutum ne ya bani dariya wanda iyo wayan nan. Zuwa ya ofis zai kai mun cin hanci. Na zazzage shi, to shine iyo waya yake bani haƙuri, wai ya magana taki kaza, ya amarya, ya waye. Mutane ba su da kirki.
Wallahi.
In baka yi a hankali ba.
To yanzu cin hanci ai shi ya fi yawa.
Abin da ya fi yawa kenan, shi yasa ƙasar tamu kullum take lalacewa.
Sosai ma.
Ina so in je Faskari ko wajen su Inna gobe.
Gobe?
Amma Eh to, kin san wani abu, da zuciya biyu nake son in je.
Kai kaɗai za ka tafi?
Da farko ina son in je mu gaisa da su Inna. Na biyu akwai amfanin gona ta yana nan. Ina son in je in duba yadda abubuwa suke. Kin san al'amuran sai da gewaye.
Gaskiya ne, Baban Sadiq. Na ɗauka da Sadiq za ku
tafi. A'a, kina ko jin labarin su Umar yanzu da su Zainab?
Eh, sun daɗe ba su mun waya ba.
To kuma ke banda baki da kirki kuma sai ki bari kullum sai an yi miki waya.
Bari in je in duba ƙanwata, dan ta shiga ciki har yanzu bata fito ba. Shin ko suna tare da Umar ne?
A to.
Suna can suna.
Ko kuka ji manya wai har da ƙanwata sai ka ce wata.
Ƙanwata ce wannan, to na
manya gatan wasa.
Ah, Ubale.
Eh, Anty Aisha.
Na Ba gajiya Ubale.
Ina Gajiya. Kayan baban Sadiq ne. Allah ya taimake ni wannan satin na haɗa aikin shi.
Ba wani abu, mun gode.
To madalla.
Suka ɗauki wannan motar ka ɗauki ƴan uwan Biba ka kai su.
Kai.
Waye?
Ki buɗe mana.
Me?
Abun alheri ne daga taskar mai gida.
Me wannan?
Kayan mai gida ne.
Me zan yi da shi?
Ba Biba, ki ajiye mishi mana.
Ke ki ajiye mishi a falo mana.
Na ajiye a falo yara za su ɓata.
Kawo.
Yes. Eh kaga abin da nake so da ku a ta bakin wannan siyan gaskiya biya gaskiya. Yes. Kwarai da gaske. Shine kawai. Yes. Okay. Thank you. Na gode. Madalla. Amarya ba kya laifi. Waya nake. Amarya ba kya laifi wai ko kin kashe ɗan masu gida in ji masu magana ba.
Haka ne?
A to haka suke cewa mana. Wato wani mutum ne na
Biba. Zan je suna gidan Hajiya Halima ko za ki raka ni ne?
Ba da lokacin zuwa. Au, Ismail. Na ce maka fa za ni gidan su Murja yau. Ko za ka kai ni?
A'a, gaskiya ba zan miki ƙarya ba ko ba haka ban ce wai ƙarya da ciwon mari da zafi ina da hidimomi a gabana. Ina zata ma ƙaryanta sai ta kai ni zuwa Faskari.
Kai.
Ga Aisha ba sai ta abin nan ba. Ta rage miki hanya.
Ni gaskiya Ismail ne kai nake son ka kai ni dan Allah ka taimaka ka ji.
Kin ga ke lamarin ki kullum ki ba ki abin nan sai hayyata abin da ba na so kenan. Ga abokiyar zaman ki ga motarta za ta je suna ba sai ta ɗauke ki ba ku je ku abin nan, eh? Sai ku tafi tare da rimi rimi sai a je abin nan a dawo ta ajiye ki gidan su Murja ba suna aka yi ba a gida ba haihuwa aka yi ba ba rashin lafiya ba kuma ki ce sai an kai ki. Eh?
Ni dai dan Allah dan Annabi ka taimaka.
Kin ga To kin ga look kar ki takura min da Allah ba ni ba ki da hidimomin gaba na sun ishe ni. In za ki yadda ku je tare to in ba za ki yadda ba shi kenan.
Ya ne da ɗaki na kika yi zubo? Ya.
Fulani ɗan wake nake so in zuba.
A wannan abu mai sauƙi uwar ɗaki na ɗan wake? To. Kai fa Sadiq.
Ni ma a zuba mun.
Kai ma a zuba ma ɗan wake? To a kin gaba laifi.
Dala ni ɗan wake man shanun da babba ta kawo min shi nake so a zuba.
To ba laifi uwar ɗaki na. To.
A hayye na naye su Maryam 'yan neman gindin zama.
Allah ya kyauta.
To, amare da wane ne su uwar gida? Ayyo Allah. Yana nan kun yi wani jungun jungun kamar an aiko muku da mutuwa.
Ba wani abu kallo muke yi.
To ai shi kenan. A ke Aisha, dama mun riga mun fara magana da ke. Ko ba gaskiya ba. A tun daga wannan larura da take tattare da ku, a yanzu zan ba ku kuɗi. Abin da nake so za ku je Kaduna. Biba. Ku sami 'Yan kayayyakin jarirai kafin wannan lokaci, Allah ya sauke ku lafiya, ku sissiyo. An gane? Ga wannan, ga wannan. Aisha, ga wannan.
Na gode Ismail, Allah ya ƙara arziki.
Kuma duk da haka dai an ce tuntuɓe daɗin goshi. Akwai ko kuma sai ku yi ƙoƙari ku yi 'yan siyayya, ko ba gaskiya ba? Kowacce ta ɗan sayi zani na suna da shauransu. Amarya. Lafiya dai?
Na gode. Allah ya saka.
Madalla. To shi kenan. Ni dai na gama nawa, ko ba gaskiya ba? Ke Aisha, kin riga kin san irin kayan da nake so a ainihin jarirai na su sa. Ɗaya kenan. Na fata don Allah kuma da abin da ku sai wa yaran nan a yi ƙoƙari a sai musu iri ɗaya. Kun gane? Idan unisex ne ku sai iri ɗaya, in sanyi ne a sai iri ɗaya. Duk abin da ya shafi 'yan takalma da duk abubuwan kayayyakin yara, don Allah a sai iri ɗaya. An fuskanta?
Amin baban Sadiq. Mun gode, Allah ya saka da alheri, bari in shiga ciki.
Ni ma abin da za a yi, ina da ku lafiya ne wurin tashi ne gudanar da harkoki.
Wayyo Allah, wayyo, wayyo, anti, baya na zai karye, wayyo, na shiga uku, wayyo, wayyo Allah na.
Wayyo Allah, anti, zan mutu, na ce miki zan mutu, ki cece ni, wayyo baya na, wayyo baya na zai balle, na shiga uku, wayyo, wayyo, ni ba zan iya ba, wayyo, ki cire min.
Waye aifa ta?
Salamu alaikum.
Hassana?
Haka abin ya zama?
Wallahi. Ni tuna zuwa ana so duk abin ya fi ƙarfi na ni kaɗai irin wannan.
Ina ba ni ba sauri dan Allah. Hassana?
Haba Biba, ki haƙuri mana. Me waye aifa?
Biba, yi haƙuri dan Allah. Haka abin ya zama? Sannu. Bari sa.
Yi sauri a tasa.
Sannu, sannu dan Allah. Sannu Biba, Biba sannu.
Haba ke Biba, wannan rashin haƙuri har yaushe? Ba ku mace ba.
Gani? Dan da gyara ba. Gyara kunci. Gyara mana Biba, sannu. Sannu. Ya haƙuri. Gyara kunci.
Wayo!
Allah gyara.
Wayo Allah na.
Sannu Biba, sannu, sannu. Biba, sannu dan Allah.
La ilaha illallah Muhammadu
Sannu, sannu Biba.
A'a, baban Sadiq.
Ya aka yi?
Muna murna. Biba ta sauka lafiya, ta sami 'ya mace.
A'a, to Allah.
Wallahi.
To aka ban ji kukan jaririya ba.
Matar sarkin noma ce, ya za ka ji kukan jaririya, baban Sadiq?
To mu je dai in ga jaririya.
A saurara mana, sai mun gyara ɗaki.
To shi kenan, ina ƙara sowa. A'a. Abu ya yi kyau wallahi. A'a.
A'a, Hassana.
Na'am.
Ina mai jegon?
Wanka ta tafi.
Wala jinjirin kuma aka
Gwaggo ta tafi da ita, ta ɗauke.
Lalle wannan kun sha wahala.
Wallahi.
A ni kake samu warin asibiti.
Manya ke ma ai.
Me ya manya?
Wallahi ina ji yanzu yanzu ne za ta fito.
Okay.
Kin zauna kuma ai akan gadon jego.
A to bari da tashi Ne kya santa.
Tashi.
Me warin asibiti.
Ai za ki sa uniform ki same ni.
Ina sati ba ki gani asibiti ba ni kam. Sati 2 kina tare da amarya ta gida.
Da wani jini ba.
Jini jini be.
Ya aka yi ne?
Lau kin sha wahala sai Hassana.
Wallahi haifuwan nan dai ta ba mu wuya.
Wallahi.
Wallahi. La.
Kun ganta na. Raguwa kawai ki raguwa.
Yaya?
Sannu.
Kin ba Da zafi?
Wannan ya zafi da yawa.
Ra'ayi ya za yi ba sa ki sa baki da sanyi ki je ki wankan da shi. Hakan dai
Ni ba yadda kike yi wallahi ni ko zan tafi da bebin ne.
Na baki. Sai dube ta ka ce wanda gaske ka ce wani za ta iya badawa wani wai na baki.
Ke rabu da ita.
Ha, biba ya jiki.
Da sauƙi.
Sannu ko?
Yawa.
Biba ai ta ji mutane wahala.
Eh wallahi.
Oh,
Gwara ma ki karɓe wannan din, ki karɓi cikin wai dan Allah ki je.
An ta saboda ciki lokacin da ke samu cikin ke na ina ki.
Eh ba biba kenan.
Hello? A a a a. Mutanen Funtuwa ana nan kalau? Madalla. Ya su Biba? Ya Umar? Lafiya kalau wallahi. Madalla. Ki da Allah can. To aihuwar cin tuwo ne aka ce miki? Haba Aisha. Ki ce mun za mu tafi Funtuwa kenan gobe. Wallahi ko muna tafe. A a a a. Me aka samu? Kin samu Zainab? Madalla. Da Allah ki gaishe da su Biba su Ismail. Gobe muna nan tafe in Allah ya yarda. Sai an jima.
Ke da wa kuke magana?
Aisha.
Aisha? Wace Aisha?
Aishan Ismail.
Suna lafiya?
Lafiya kalau ta aihu.
Me?
Aihuwa.
Ke da Allah gafara. Ke kun cika maganganu na wasa.
Ya kamar wasa. Da gaske nake?
A'a. Haba. Bayan kwanan kishir ta haihu?
To in kishe ta haihu ita sai ta kasa haihuwa?
To.
Wallahi yanzu na ta mun waya wai ta aihu. Ni ma abin ya ban mamaki. Aihuwa wai eh ta aihu. Ya mace.
A'a to kuma tunda ita miki waya ta gaya miki ta haihu ai ta haihu kenan ko.
To mutum ya aife wa mutum waya?
Amma a'a tsaya dai kici. Ni yanzu abin da yake nake tunani Allah sa dai ba zan ji kunya ba.
Kamar yaya ba?
A Ismail fa kin ke kika gaya min kwanaki ka ce yayi waya bai same ni ba.
Kwarai da gaske.
To yanzu gashi ta yi miki waya ta haihu. To shikenan. Amma baki sani ba.
Menene ba?
Ni Allah ne sai da nake jin kunya.
Kamar yaya?
Amma ba komai. Yanzu to kamar me ke ganin za a yi? Kafin mu tafi.
Yanzu kawai shiryawa za a yi kawai a tafi Funtuwa gobe.
Gobe ga wannan?
Dan ni na faɗa mata. Na ce mata gobe muna tafi.
A na ji kina cewa gobe za a yi, ni ban san ma ai da ita kuke magana to amma to okay ba damuwa.
Yanzu kawai ka shirya mu shiga kasuwa a yi sayayya. Kuma ka san zaka ban yan wasu kuɗi saboda za a ɗan yi wasu abubuwa na biki a can.
Ina kuɗin da na baki jiya?
Kai Umar kai wallahi ka cika wannan.
A'a ina kuɗin da na baki jiya?
Tone tone ne da kai kuɗin da ka bani jiya ai daban suke da waɗanda zaka bani yanzu.
Tunda sun shiga cikin adashi ba?
Umar kai ma ka san bana yin adashi.
To shikenan. Ba wani damuwa ni zan yi ƙoƙari akwai abubuwan da zan shirya. Kuma akwai kuɗin da zan baki ɗin kamar da kika nema na san za su ishe ki kuma.
Amma gaskiya ka san tare za mu tafi kasuwa saboda ta bani wasu saƙonni na siye-siyen da zan mata amma fa wannan tsakanina da ita ne.
Shi yasa har na juyo haka zan ki ƙara magana ai. Na ɗauka cewa zan ki ƙara magana kuɗi ne.
Kuma duk kuɗi.
Eh, a.
Ba ka so a taɓa kuɗi ne kai.
To ai na san halin ki ne. To tunda haka ne yanzu zan raka ki kasuwa kamata ya gobe in mun fita da safe za mu fita.
Eh.
Mu biya ta kasuwa muka yi muka yi sayar da za mu yi sai kawai mu wuce. Ko?
Hakan za a yi.
Kin san dama an yi sabis ɗin mota. Ai ke kike damuwa da maganar mota ai.
Ai to Umar ba dole in dame ka da maganar mota ba.
To na kai dai an yi sabis an huta. Kuma sai Ismail gobe za su ga baki. Amma kin sani kamata ya fi mu musu waya mu gaya musu fa waya sun kan ni ma zan yi waya ni da kaina zan wa Ismail waya.
Ina ganin ya dace.
Sai in gaya mishi ce ga mun zuwa tunda ke kin gaya wa
Na faɗa wa Aisha.
To shikenan ni ma sai in masa waya in gaya mishi.
Gobe ashe za mu tafi. Gaskiya na jima rabona da Aisha.
A to za ki ganta gobe.
Ka san tun bayan bikin Biba? Tun bikin Biba.
Wai lalle an dan jima.
Ka san sunan Biba ma ban je ba.
Eh, ba shi zan ga nake ga miki cewa ina jin kunya ba.
Na haifi ta Khadija.
Ma je za mu je a yi biyu.
To yanzu ya za a yi? Kaga dai ita Biba ba mu je sunanta ba, yanzu mun je na Aisha.
Ki ƙyale da wannan, akwai abin da zan siya. Sai mu kai sai mu ce Biba mun kawo ko? Zainab yawo.
Ka san ku dama na ce mata in dai mace ta haifa to sunana ne.
A to ina jin sunan ki aka sa din.
Ai dama na ce mata Zainab tun a telefon ma.
Ba kuma ba lafiya ne.
Kowa lafiyar salau.
To me faru?
Na zo ne in shaida maka zan je wankan bangali gida, kuma ba zan dawo ba sai lokacin da ka gane kuranka kuma ka gyara gidanka, dan yanzu gidanka ya fi ƙarfinka.
Shi ne mafarin fusge-fusgen da yake yi jiya?
Eh, ƙwarai kuwa, dan ba zan bari ana yi wata abin da ni ba a yi min ba, sannan a riƙa wani fake cewa da wani wai kuɗin aikinta, ilimi ta fika ko kuma albashinta ne ya fi naka yawa.
Kin ga Biba, kai ki mai da nisa kare, kin gane ko? Ba wankan bangali ba za ki je ba. Kai ki mun zancen banza zancen wofi mana. Ba ta aikin ne ko ba ta da kuɗi ne? Ke ma ki aikin mana ba an ce ki ba kin kasa? Kina ki zo kina mutanen zancen banza zancen wofi. An yi mata duk abin da yake faɗa ne. Me aka yi miki na danna haƙe? Mana fita ki bani guri, kin gane ko? Ki fita ki bani guri nace. Ni ke wa tsaki? Sakarcin banza sakarcin wofi kawai, dabba. Jahila kawai wanda baki san abin da kike ba.
Salamu alaikum. Sannu malam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gaji.
Na gajiya. Alhamdulillah. Sannun ku dai. Yar malam lafiya?
Wato Allah gafarta malam. Wallahi kaga abin da yake tafe da mu dai shine. Wannan yar uwata ce kuma ƙawata ce, aminiya ta ce. To akwai wata ƙanwar mu Biba kenan ga ta nan. Shine sai Allah ya haɗa ta da wata hatsabibiyar kishiya. Wallahi malam kaga ta hana ta sakat a gidanta. Yanzu ma daga ƙarshe shine ta sa mijin ya kore ta, shine muke so malam a taimaka mana.
Subhanallah, ya kore ta daga gida? Yanzu tana kina nufin ba ta gidan mijin?
Wallahi malam ba ta gidan. Ya kore ta gaba ɗaya, shine muke so malam da Allah inda akwai wani taimako da za a yi mana. Ta koma ɗakin mijinta. In ma akwai yanda za a ita waccan ɗin a yi ta fita daga gidan mijin nata, mu dai malam da Allah.
To, wannan abu ne mai sauƙi ne a wajena, a wajen ku da yake da nauyi, saboda yin abubuwan da za a yi masu nauyi ne.
Malam, ka san abin da muke so a yi? So muke ita wannan kishiya ta kan mijin isake ta. Sai ya mata kore kare, ya mata kore wulakanci, ko a mai da ita agwagwa ko kada ko ungulu.
Duk wannan abu mai sauƙi ne.
Malam, ko kuma kawai a kashe ta mu.
Ai malam, idan aka kashe mutum ai shi kansa wato nauyin ɗaukar ran ai wani abu ne, kuma ma ba a ci riba ba ai. Riba abu idan mutum ya maka kanka za ka mai na itace. Ina duniyar baya duniyar.
Sosai.
A canja mai siffa.
Haka ne.
Kin gane ko? Gashi ana ganin sa amma ba shi ba ne.
Eh.
Kin gani?
Shi ne.
To, yanzu abu na ɗaya shine akwai dai 'yan kuɗi waɗanda yake ban shina ba ko za a same su a gurin ku.
Muna jin ka.
Kaman 11,000. Dalilin abin da ya sa saboda za a sai waɗansu abubuwa da za a yi ɗan wani ɗan siddabar da za a haɗa za a yi da shi. Shamuwa nake so in komar da ita. Tunda duk abin ya zama haka ya zama shegantaka, to sai ta koma shamuwa ita ma.
Ya yi kyau.
Akwai ɗan haɗe-haɗen da zan yi. Idan aka kawo ɗan malam za ki zo ki karɓi layu guda 6. Guda 3 za a saka a cikin shaddar da take tsuguna ta cikin gida. Ai da ita da mai gidan suna tsuguna. Guda 3 za a saka a wajen da take yin girki. Kin gane ko? Akwai garin magani wanda za a bata a barbaɗa a cikin abinci. Kin gane ko?
Saboda haka ai tana tsuguna inda kika san kin san dai wato bayan za a yi dai ka kashi ka san kauce masa za ka ko to haka zai haka za ki gaya mata.
Malam.
Yanzu sai ku san abin da za ku yi akan wannan abu.
Ke gashi. Malam. Ga rabi nan.
To malam, ga rabin kuɗin.
To.
Za a aiko 'yar malam.
To a ji
Da sauran.
Jibin sai a taho da shi.
To ai ba komai.
Mun gode.
An ta zo kai ƙoƙari ka haɗa komai.
Yanzu jibin sai ki zo. Ba komai, za ta zo ai na gaya muku. Kuma ta sani, saboda haka 'yar malam ki zo jibi ki zo ki karɓa.
To.
Eh.
Mun
Kuma za ku ga komai.
To mun gode.
Gode malam.
To mun gode.
Madalla.
Kwantar da hankalinki, mai kama da jimina da hanci kamar ni na san mata. In Allah ya da kan nan kan kwana uku sai mun ga bayanta.
Wallahi. Ba kya ganin wani kisa da take yi, ta bi ta makalkale Ismail kamar ta koma cikin cikinsa. Ran nan ma da wani wai kisa wai ba ta da lafiya saboda ya riƙa shiga ɗakin ta yana makalewa a ciki. Ta taho tana kakar karkar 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 na ciki a bari ma.
Kwantar da hankalinki in gaya miki, ba malam yana nan ba.
Malam fa yana nan kuma aikin gaba ya kusan gamawa.
Allah ya ba mu.
Waci dole da mu ai ya isha. Mu zuba mu da ita mu gani.
Ya ga bakar jaraba ne tun da ina taɓa ganin ma mutum mai munafurci irin wannan ba.
Eh, ai dila ke nan sarkin wayo in gaya miki wannan.
Wallahi.
Dila ce. Green snake in gaya miki.
Yoran da muka yi Ranar da muka yi dan bar ita ba ta ce ba ta da lafiya ba, amma a haka muka yi dan bai.
Maciji su mu mace. Ta zuba da mu da ita ai.
Salamu alaikum.
Take zancen ga mu.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Na'am malam.
Sannu zuwa. Ina wuni?
Da ban jiran ki muke ki zo mu tafi gidan masu sauran malaman da kika ce mana za.
Malamai turai. Ai ni jikina yayi sanyi. Yanzu wannan Ali ya zo yake bani labari wai ya ga Aisha da Ismail a Kaduna yana mata shopping a sabuwar mota.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ina kwana?
Yau lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya kukan jiki?
Alhamdulillah. Sauƙi ƙwarai.
Allah ya ƙara ku.
Amin amin.
Baba, dama zuwa na yi ka yi min aikin gafara. Saboda na san haƙiƙa na yi laifi kuma yanzu na gane kurena, kuma insha Allahu waɗannan mummunan ɗabi'u ba zan ci gaba da shi ba in Allah yadda. A gafarce ni.
To, na ji. Allah ma da ya halicce mu idan mun yi laifi yana gafarta mana. Tun da kika fahimci haka, to ni ma alhamdulillah babu wani abu. Tun da kin kuma kin gano kuskuren ki, to shi kenan. Allah miki albarka. Dama abin da nake jira kenan. To tun da yanzu kin kare kin dawo hanya, kin dawo kan hanya. Yanzu abin da ya rage ni zan iya ƙoƙari na in je in sami shi mai gidan naki. Da irin abin da ya kamata a yi wanda za a samu sulhu, sai mu je sai magana da shi. Daga baya ka ji labarin da ya faru.
To, na gode baba.
Eh. To shi kenan.
Na gode.
Ba komai. Allah miki albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Bi bace?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina
Ina gajiya. Kuma ki zauna mana. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki kuma? Alhaji.
Sauƙi.
Su gwagwa lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ina Hadizan ko?
Tana ɗaki.
Bacci take ko me?
Yi bacci take.
Ayyo Allah, bari in jan ganta ko?
A'a, Hadiza firgitacciya ce fa.
Dan za ta hana ka bacci, dan jiya ma bace bacci, kwana tai tana rigima.
Rikici ke kika jawo ba gaira ba dalili da yake baki da kirki, baki da tunani. Ki hana ƴata haka kawai in ganta wata da watanni ki ɗauke min abata sai na je na ganta.
Ba ta saba da kai ba.
Sai kuma
Shikenan, ni in ta hana ka bacci wallahi ba ruwa na. Wale. Ka je ka sami Ismail.
To.
Ka gaya mishi cewa waya ba ta aiki.
To ba da yanzu yanzu nan ne?
Eh, dan ba na son ya bugo ne ya ji nan ba mu ɗauka ba ya ɗauka ko mun ki ɗauka ne can kuma tana ringin.
To ba damuwa. Bari in je maza in gaya mai.
Gaya mishi.
Kinga, ba na son matsala. Wai ke menene haka ne Biba? Eh? Me yake faruwa? Zauna, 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 zauna. A ce kullum gida ba za a zauna lafiya ba, kullum an dinga al'amari kenan. Kullum. Bismillahir rahmanir rahim. Wai me yake faruwa ne cikin wai? Gaya mun ji.
Bayan kai ka riga ka san cewa girki na ne kuma kawai sai ka je ka shige ɗakin ta, haka ake yi. Idan ta san tana son ta shiga ɗakin ka ko kana son ka shiga ɗakin ta sai ta karɓi girki ta riƙa yi. Ni ba baiwa gidansu ba ce.
Biba, abin da nake so ki fuskanta. To me ne kuka ne wai? Wannan shiga ɗakinta da na yi, biyo Allah nan ba ta da lafiya, tana buƙatar taimako na. Eh? Ba dole in shiga ɗakinta ba? Ai ba na shiga da wata manufa ba ne. Kuma ya kamata wannan magana ki riƙa yi a falo a gaban yara. Eh? Wannan ba wani abu ba ne. Me yake faruwa ne?
Ni ba ruwana da rashin lafiyar ta, ko tana da lafiya ko ba ta da lafiya, gara ta ki karɓi girki kawai.
Assalam. Wato ba na son mutumin da ba shi da fahimta Biba. Eh? Me yasa ba ki da fahimta ne? Abin nan gashi a bayyane, eh? Gashi a bayyane ta bature in black and white. Me yasa zaki riƙa yin wa'annan abubuwa? Biyo Allah nan zan bata ne ta mutu? Ke ba za ki shiga ki taimaka mata ba. Wa'annan bayan Allah tsofaffi da muke zaune a gidan da su ainihin gwaggwanta da innata da su dala tsofaffi ne. Ya kamata a ce a ƙyale su su kansu su sarara. Eh? Kuma zan sa su ne su riƙa aikace-aikace irin wannan? Ko ko ne kina tsammanin zan bar aiki na ne in zo riƙa yin aikace-aikace? Ko ita da bata da lafiya za ta baro ɗaki ta zo ta shiga kicin ta yi aiki ne? Eh?
Ni ta mutu mana, ina ruwana, ni mutuwa zan yi da aiki a gurin.
Ya salam. To kin ga, Biba, abin da nake so da ki, in kin ga za wai takamaimai, idan misali zan miki bayani ke ba za ki gane ba, me kike so yanzu in miki takamaimai? Me kike so a yi takamaimai? Ko kin ga tsaya ki tsaya. Ki bani daga yau zuwa gobe zan yi ki shawara abin da ya kamata na yi. In je ku shikenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ke biyu ku kuka yi mun taɓa-taɓa rediyon nan ko na ga alama?
Ka dai san wacce ta ɓata maka abu.
A'a, waye ke taɓa-taɓan wannan kayan sound ɗin tunda na abin nan ba abin da ya same shi. Ya.
Ismail, wajen ka na zo.
To, gani, me kuma ya faru?
Dama kai ka ce baka tauye wa iyalanka haƙƙinsu ko?
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, tunda kai baka tauye haƙƙin iyalanka, nake son nima ka bani dama dan ina son na je na yi karatu a ABU.
ABU Zaria?
Ƙwarai fa.
Da igiya ba?
Da igiyarka.
Ki aje wannan magana ba za ta yi ba. In ma dai kina ganin karatun Aisha ne lokacin da ta yi karatunta muna neman rufin asiri. Kin fuskanta? A yanzu Allah ya rufa mana, amma ba zai yiwu yanzu ina Katsina kina Daura ba. Ma'ana ina wannan ƙaramar hukuma ke kuma ki tafi Zaria karatu. Ki ma aje wannan zancen. Yes, ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ni Ismail, kaga a nan wajen ka tauye min haƙƙina gaskiya.
Ta haƙƙi kamar yaya?
To yanzu gashi nan ne ka hana ni na je na yi abin da zan yi, bayan kuma gashi nan ka bar Aisha ta yi, ne kuma yanzu ka ce wani ba zan je ba kaza kaza kana
To tsaya dai ki ji. Aisha a wancan lokaci idan maganar sana'a ce da sauransu, kankara ta riƙa yi tana ɗan samun abin da za mu samu mu yi cefane, kin ji ɗaya? Na biyu tana 'yan sake-sake. In magana wannan ne, ga inji nan da ake siyarwa na koyon saƙa da ɗinki, abin da ya kama daga ₦1 zuwa 50,000 zan iya tsaya miki. Kin fuskanta? Ki je ki koya ga makarantar koyo nan a nan Huntuwa. Amma wai ki tafi can wata duniya. Ni ba ki canza shawara. Ai kin fuskance ni.
Yanzu kana nufin ni ma sake-saken zan kenan?
A'a, to idan baki sake-sake wani nake.
Wai kai Ismail, me yasa kake ma haka ne suka nemi ka tauye min haƙƙina? Wai mata daban-daban ne ko kuma yaya?
Wato ni ne ma kai? Hajiya Biba. Biba problem. A a a kai. Dan ya riƙe. Allah sauke. Kun je kun jangwale mun ta yau.
Ka Mustapha, ina makullan?
Eh to bari ne.
A ji a kawo su.
To, hajiyoyi kun ga gurin nan.
Ya yi kyau baban Sadiq.
Ga sabon gida.
Allah ya sanya alheri.
Wani aka kama kullum ku shiga ciki, ni dai na gama aiki na, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Ke Aisha, kin riga kin san irin abubuwan da nake buƙata a gidan nan da wanda bana buƙata.
Sosai.
Farko dai bana buƙatar ƙazanta. Bana buƙatar ainihin a bar yara su riƙa yawace yawace zaman gurin nan ba irin kamar can na GRA ba ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Tabbatar da cewa duk irin abubuwa da za a yi babu ƙazanta, kuma ko da baƙi za a yi in suka ga ga gida yadda yake, to za su yi ƙoƙari su ga su ma sun zama masu tsafta. Ke son nuna muku shine ga dai gida. Akwai gurin wasanni na yara, akwai ɗakuna na, akwai naku kowacce. Akwai falo wanda za a riƙa haɗuwa gaba ɗaya da kuma kowa da nashi. Amma dai mun shiga an ce gani ya kori ji, ko ba gaskiya ba? To ke Aisha na gama aikina.
To Allah sanya alheri baban Sadiq.
Ke ma Biba na gama aikina. Abin da Amin.
Allah ya sanya alheri.
Abin da rage kawai nake gani sai ƙoƙari a ga cewa an tabbatar da tsafta, ko ba haka ba, da kada ya zama na bar gida gaje-gaje. Ko bana buƙatar yara na su zama masu ƙazanta ko kuma a basu su tafi wani waje barkatai, don zaman GRA daban yake da irin gurare irin wannan, ko ba gaskiya ba? Ku yi ƙoƙari ku riƙa ɗan koya musu, ke Biba, tunda ke ce mai zama a gida. Kin fuskance ni? A yi ƙoƙari a riƙa koya musu ainihin karatu irin wanda suka samu a makaranta. Ni kuma na zo zan riƙa a weekend misali, zan riƙa ganin abin da ya faru don na duba. An gane? So abin da za a yi. Ina Biban ne kuma? Tana kicin ɗin nata. Biba! Biba! Ayyo Allah na.
Ranka shi daɗe. Gani.
Zauna, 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 zauna. Kin san yanzu abin da za ki mun? Nama na yana nan?
Eh.
To abin da za ki yi? Je ki dining room ki kai mu. Ki zo kuma na son gani ki za mu yi wata magana.
To.
An kai? To yayi kyau. Kin ce kina so zaki gaya mata magana?
Eh.
To faɗa mana in ji.
Na san fa ina da lalura.
Larura?
Eh.
Larura wace iri? Ah, to. Ah, ki ce za ki wa Hadiza ƙanwa kenan ko?
Ko ƙani ba?
Ko ƙani. Ai shi kenan za mu samu ɗan sabon gida. Amma baki kyautata wa Hadiza ba, ba ta sha mama sosai ba.
Ismail.
Ina jin ki. Biba.
Mota nake son ka sayo min.
Biba, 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 gaskiya, gaskiya ne gafarce ni ba abokiyar zama ba ce ki. Ya za a ce kullum wai mace banda ta tambayi miji, ta ɗora wa miji larurar da ba zai iya ba, kenan aikin ta kenan. Ina dalili? Eh? An waye gari ki ce yau a baki kaza, ki ce a miki kaza, haka 'yar uwarki take. Idan motar da 'yar uwarki ta shiga aka sai mata ne ta tsokane miki ido, to ina tabbatar miki da cewa ta cancanci a sai mata duk abin da ya kamata. Kin fuskance ni?
Yanzu kana nufin ka ce sai na yi zaman da Aisha ta yi a gidan nan sannan za ka sai min mota?
To wai yanzu me kike buƙata? Kin ga irin wannan bana buƙata. Na gaya miki ni ba irin mazan nan, ni Ismail, ni ba irin mazan nan ne wai da zaki zama da cewa sai abin da kika ce za a siya ba ko za a yi. Ni abin da na sa kaina shi zan yi, abin da ban sa kaina ba ba zan ba. Kin fuskance ni?
Amma saboda Allah za a yi ka fifita Aisha a
Tashi ki bani zama na san magana da ke yanzu. Tashi ki fita zuwa ɗakin ki ne. Ki fita ki je rumfa na gama abin da nake kya dawo. Kin banza aikin wofi a ce har abada mace ba za ku zauna lafiya da ita ba. Har abada ba za ku yi cikakkiyar kwana biyu uku kuna zaune da yarinya sai ta dinga ma zancen banza zancen wofi haka kurin na je na ɗebo rore-rore na ɗebo masifa na kawo gida ta abu ya ishe ni. Kin banza aikin wofi kawai.
Gafara, gafara, gafara da Allah, gafara. Makulli kike nema ne?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An ce da ma duk abin da ya same ka haihuwa ta kan ja maka. Kin gani babu
Lafiya baba kike magana ke kaɗai?
Aisha.
Na'am baba.
Aisha, ni dai wallahi ni dai gidan nan naku ya kusan gagara ta, kin gani wallahi har zan yi kuka. Ni dai zaman gidan nan naku ya kusan gagara ta. Yanzu yan nan yanzu ta zo ta hanki ɗaya ni ta wuce, ba za ta ce da ni baba gafara ba, ba za ta ce da ni zan wuce ba. Kullum ina ɗaukan wannan sanadi ana ta zo ta tafiya ruwa da ni.
Baba sai haƙuri, ni ma haƙuri nake da ita, ni ma zaman haƙuri nake da ita a gidan nan. Baba sai haƙuri zaki, ya zaki yi da haƙuri baba.
Aisha, garan haɗa kayana in tattara kayana in bar muku gidan nan.
A'a baba ki haƙuri. Batun tafiyar nan duk ki bashi, mun kusan tashi mu bar gidan nan, sauran sati 2 mu bar gidan nan. In mun tashi mun koma yin so sai a sai tuna a san abin da za a yi a kai. Amma in kika tafiya ya haka baba, ki haƙuri baba, ki danna zuciyarki. Ni ma kaina biyu bata bani ba, bata bar 'ya'yan ba, ke ma gashi ke ma ta zo har abin ya komo kanki. Baba sai haƙuri. Ya abin nan.
Hello?
Hello, ke ba na Aisha.
Ai ni ba yarinyar gidanku ba ce.
Hello?
Hello? Ubale?
Ah, hello.
Ba ni Aisha.
Eh, tana cikin ɗaki. Sai dai ba ta da lafiya. To ba laifi. Sannu.
Ba lafiya.
Dama baban Sadiq ne ya yi waya. Ya jikin?
Sauƙi ne.
Allah sauka.
Hello Aisha. Ya jikin?
Da sauƙi.
Yes, na yi waya a ofis ɗinku. Aka ce kin taho gida ba lafiya. To Allah ya sauwaƙe. Ah, na aiko da Bala direba da kifi ba?
To.
Da na so a yi min dambun kifi ne. To amma na ganin tun da ba kya jin daɗi sai a karɓa a sa a deep freezer. Sai kin samu lafiya ba?
To.
Yes. To madalla. Madalla. Yawa.
Dala! Dala!
Ranki shi daɗe, kira ne?
Dala, kifin nan ne da aka kawo, ki san inda aka ajiye shi?
Ranki daɗe, ban san inda aka ajiye.
To, mu je.
Anti?
Dala, baka san da aka ajiye kifin nan ba?
Kifi?
Eh.
Wallahi ban ga inda aka ajiye shi. Ba a gan shi ba ne?
To Eh, da an dudduba ba a gani ba.
Me na ji ana wani zancen kifi a cikin kicin ɗin nan? Ko ranar aikin na ma sai an mun wani kinbibi a cikin kicin ɗin.
Ke, ki ji da kanki tukunna. Me kayan ne yasa an adana mai kayansa?
Aikin banza, isar da ba isa ba.
Ina ko zan isa? Ai sai kin samu biyan ƙarya.
Ke, bari an gaya miki, ƙarya kike yi.
Ƙarya kike yi wallahi ƙarya kike yi.
Wallahi tallahi ƙarya.
Ke har kin isa?
Ke har kin isa?
Tsaya, dakata, dakata ne haka, dakata.
Menene haka wai? Anti, menene haka?
A to ba za ku tsaya ba. Inna, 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 ku yi mana gudunmawa inna, inna,
Me haka ne wai?
Ta ija.
inna,
Wai me haka ne?
inna, ku yi mana gudunmawa.
Anti, menene haka ne wai?
Illallah Muhammadu Rasulullah.
Wai me haka?
Aisha, Aisha.
Saki ga inna nan ta zo. Tunda mu dai ba za mu gaya muku ba.
Aikin banza, aikin wofi, ke har kin isa an gaya miki.
Ah.
Da wani kilbibi za ki zo ki shigo min kicin ranar aikin ki ne ko ina ruwanki?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
Ba kurin.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
sallallahu alaihi wasallama. Kuma gidan yaro haka yi zama yanzu? Kai, je ka kirawo min yaro.
To.
Je maza ka kirawo shi. Kuma gidan haka yi koma yanzu? Eh?
Haka kurin duk cin kashin da take ma gidan nan na ƙyale ta, yanzu kuma a ce in ƙyale ta, ai ba zai yiwu ba.
To, tun dai da inna ta zo ai sai ki haƙuri. Ko? Komai ai ɗan haƙuri ne.
Do inna ta isa ne? Inna ta isa ta shigo nan gidan a yi shiru? Ai kin ga sai mita take ta yi. Eh? Haka ake yi? Allah ya kawo shi ya shigo yanzu.
Okay, ya on.
Ina ruwan Sule, Sule take ko dala?
Tsaya, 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 tsaya. Action.
To, tunda inna ta zo ai sai ki haƙuri ko? Shi komai na duniya ɗan haƙuri ne ai.
A'a, ta yi shiru? Ta yi shiru na ce ta yi shiru? Inna ta isa ne? Ai inna bata isa komi ba. Ai shi wanda ya isa zai shigo zai zo zai same ni. Shi ne kike ta mita kina safa da marwa, na kore ta na ce ta tafi ɗakin ta. Me ba za ki shiru ba ke sai mita kike ta yi. Ai innan bata san bata isa komai a idon ku ba.
Cut.
Ai gwaggo bata isa komi ba. Ko inda na isa ai wannan duk tsagalgalewa ba za ki yi ta ba.
To amma ai Aisha, kullum ta min laifi a gidan nan ba a ganin laifin ta. Haka kurin yau ai ranar girki na ne, in ba haka me zai
Salamu alaikum.
Yawwa, Ubale.
kawo ta cikin kicin din? Ai ranar girki na ne, dan me yasa za ta zo?
Uba yawwa.
Inna, me yake faruwa ne a gidan nan?
A'a. Tunda Allah ya shigo da kai ka shigo, me ka ji tana faɗa? Sai ka tambaye ta me take faɗa. Ni abin da zan ce da kai yaro.
Ni ba menene?
In tsaya in gaya maka.
Mhm.
Yaro, idan dai ka san ba za ka iya riƙe gidan nan naka ba. Kullum ni kenan a cikin tashin hankali 'ya'yan nan. Kullum Sun kenan fitina, wannan magana ta ɓullo, wannan magana ta ɓullo. Idan ba za ka iya gyara gidanka ba, mu mu haɗa kayan mu koma ƙauye mu je mu zama mu hankalin mu ya kwanta. Saboda Allah.
Wai Biba, me yake faruwa?
Kada Allah ka mu baki da kawai. Yau banda an mallake ka sai wani iya yin ka ce za ka iya riƙe mata biyu a gida, gashi yanzu ka kasa?
Ni kike gaya maka?
An gaya maka, kai waye da ba za a gaya maka ba?
Kinga, daga zo mu zauna kuma sai abu ya zama masifa, ina magana hawan rawa kike yi? To kinga, ki je na yanke igiya aure ɗin tsakanina da ke.
Ai ni ta fi nono fari, ka jin gaya maka. Ta fi nono fari kuma ka je ka bi duk mazan duniya ka gaya musu. Kasa auren da yake kai ne dan autan maza, ka bar mata ka duk ta bi ta yaga min riga, ji ba. Ji.
Yau kuma wannan ke ta shafa. Umma ta gaida Aisha dai. Aje. Allah ya raba doki da kaska.
Me isa kai haka yaro?
To ina ya zan yi? Baiwa Allah na ta hana ni ba da mutunci a idanta. Ba mutunci a idanki. Ba mutunci a idan su dala da bali. Aboki ya zama ta zauna lafiya ya zama.
Ya Turai.
Na'am.
Kin ga dai asibitin nan da na je, likita ya confirm cewa ina da ciki wata 3.
Ciki? Ciki ne da ke. Kai. Ki yanzu ki zauna ki sake haɗa zuri'a da Ismail? Ke ki zauna ki sake haɗa zuri'a da Ismail? Ki zauna zuwa za a yi a zubar da shi, kai ki yadda. Yanzu kan ki ma samu miji kin zauna kin shayar da ɗan nan, kin rene shi, kin yaye shi, sai ya ɗauki nan da shekara 3 ko ma fiye. Kar ki kuskura ki sake haɗa zuri'a da Ismail, abin da za a kawai a je a zubar da cikin nan, ko me kika gani?
Ƙwarai ko, ga ma likita nan kusa da kusa, daman daga mun je gurin shi a lokaci ɗaya ne tana zaune za a fidda shi a kankare a zubar da abin banza.
Minti 5 yayi yawa.
Minti 5 fa yayi yawa.
Yanzu ne abin da na ga yafi. Mu je mu sami ya Umma. Mu gaya mata, in ya so ta gaya mana halin da za mu.
To ba dan dai kin kawo nan shawara ba, amma ni ba kasafai nake son mun yanke shawara ba mu samu wasu. Muka yanke kawai mun yanke, amma tunda kin faɗa haka to a je a same ta. Ko ba haka ba?
Shikenan, mu je haka
Ita za ta fi ba da To.
Ai shi ke sai mu je.
Ayyo Allah. Ni amai ma nake ji.
Zauna nan kiya mutu a haka.
Yawwa, shigo in ji ko me.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, na wuni.
Lafiya?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya jiki?
Ya su Biba?
Lafiya lau.
Suna lafiya?
Zauna mu je, menene?
To.
A, yi zaman ki mana. Yi zaman ki ai ba.
Yawwa, ga shi ya aiko daga gida wayan maka.
To. Okay. Ba na bai, Allah ya sauke ta lafiya. Ka ce muna gaishe su.
To.
Eh.
To, san jima.
Gaishe su ko?
To.
Sai ina gaishe su.
To, san jima.
Sai an jima.
Kin ji abin da wasiƙar nan take cewa? Duba ki. Wai Biba tana da juna biyu, sun je asibiti. Ai wannan shakulatin ɓangarorin ungulu ya ga ta ga mushin mota.
Allah ya sauke ta lafiya.
Amin.
Yaran nan su zo su ta maka ajiye ajiye a guri. Ni ba kin fito? Dama shawara ne zan baki. Kina ji ko?
Ina jin ki.
Ki daure zuciyarki, ki sa wa zuciyarki haƙuri, ki koma ɗakin ki ki zaman ki. Kin ga ita waccan da yake tafi ki wayo. Sai ta kwantar da hankalinta, duk abin da ake mata ta nuna ba ta jin ciwo. Yanzu gashi ta miƙe kafarta ta zauna, sai yanda ta ga dama take yi a gidanta. Ke kuma ga ki a nan muna tare muna jin ɗumi. Ba gaira ba dalili. Kika jawo kanki wahala. Ba abin da kika nema a gidan mijinki kika rasa. A dalilin ki mu ma muna samun waɗansu abubuwa. To yanzu sai kika yi wa kanki, kika yi mana. Saboda haka ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki ki zaman ki. Ki bi ƴar uwarki durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Saboda haka ki koma ki yi haƙuri. Komai na duniya ɗan haƙuri ne. Shawarar da zan baki kenan.
Wallahi kakale, ni ma ina son in koma gidan Ismail. Amma zugudi da sai a Turai nake tsoro, yanzu da na ce zan koma suka zo suka dinga bala'i, sai na rasa inda zan sa kaina.
Sai ki murza auduga ki toshe kunnuwanki.
Salamu alaikum.
A'a, a'a.
Kakale.
Me aka tawo min da shi ne?
In ya ji na san ke ce uwar san ɗin ya
Ya Turai kin dawo?
A'a, ke bagwariya, ke bagwariya, kanya aka ce, duba ki ga ba ɗinya ba, ɗinya baƙa ce.
gashi nan ki je ki sha ki haife ta ba. Ki je ki haife ta. Ai kanya ko? Ki je ma ki haife ta.
To gashi na yar wanki ma tana sha ba ni ba, ni za a yi wa dama ita kika sawa.
Ai ni ne zan ga irin wannan sai irin kucus.
To wannan ma ce ke.
Wani zance kuke tuni?
Cu, cu ko cu.
Eh, cusasa.
To tuni?
Wani zance kuke Wani zance kuke yi?
Zancen komi.
Wani irin komi?
Gidan Sama'ila kwa in Allah ya yarda.
Ke gidan Sama'ila zaki koma don baki da zuciya? Gidan Sama'ila zaki koma don baki da zuciya? Haba, kake ba ki bata mana suna ma mu tun da muka taso ba wata yarinya ta taba yaji ta koma gidan miji.
Ke.
Kar ki bata min rai ma.
Ke ba na son shegantaka. Gidan Sama'ila kamar ta koma ta.
Dama ke ke daure mata gindi ta koma ba sai ta koma ba.
Igiyar rama na jika na tsuke ta.
Sai ta koma gidan Sama'ila.
Da gudu.
Ba ita kuma ba ni daga ku dukan kuma dai.
Ah, kin daɗe.
Sama'ila.
Eh, kin daɗe. Wannan zaman da muke zaune muke jin ɗumi da ita shine daidai?
A wurin ki zani, Luba. A wurin ki zani.
Kina nan kuwa?
Ina nan wallahi.
Oh, shiru haka?
Ni ina cikin matsala, ba ki ga yadda na koma ba. Yan uwana sun kai ni sun baro ni, ba wanda zai taimaka min.
Dakata da Biba. Wallahi kin ga yanzu lokaci ya ƙure min amma zan tafi koyarwa ne. Gashi kuma ke kin zo da zance. Ni kuma sauri nake yi.
Allah dan Allah dan Annabi ki tsaya ki taimaka min. Kin gani yanzu mijina baya son ya maida ni, ba yanda ban yi ba akan ya maida ni ya haƙi.
Kin yi kuskure sosai Biba. A bisa zamanki da kika yi da abokiyar zamanki. Akwai ranar da na je gidanku ba kenan kin tafi suna. Matan nan Aisha ta riƙe ni hannu bibbiyu. Ta kawo min abinci kala-kala kuma ta ce min in zauna in huta in za ta cikin gari. Ta kai ni har gida. Ta kuma kai ni har gida din ta kawo ₦20 ta ba wa yara. Haba Biba, ki yi tunani mana. Ko ita take auren ki ai iyakacin abin da za ta yi miki kenan. Ki miƙe da addu'a. Allah ya mai da ke ɗakin ki a bisa kyakkyawan niyya.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min Liba, yanzu ke kaɗai kika rage da zan je ki taimaka min dan ya Rasulullahi ki dube ni dan Allah jiyan da na koma fa. In na bi na rame na kwanjale.
To, ni da abin da zan gaya miki a nan, ki ci gaba da roƙon Allah. Ki miƙe da addu'a. Ki ci gaba da roƙon Allah kuma a sake aika masa na biyu a ji.
Duk ƴan uwana ba wanda zai je, ba wanda zai je, ko na aike su ba za su je ba. Dan Allah dan ko sai na durƙusa miki ne.
Haba haba haba, ai ba abin da yafi ƙarfin Allah, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Abin da nake so da ke, idan kin amince zan yi wa mai gidana Malam Aminu magana, sai ya je ya samu Ismail ɗin har ofis ɗinsa ya mishi bayani. Na san Ismail ana ni inda naji ana cewa iya da sauƙin kai, ko Allah zai taimaka.
To,
amma kuma kar ki fasa, ni ma kuma zan taimaka miki dan ba abin da yafi ƙarfin.
Na gode, na gode, na gode. Ran juya ni ma in tafi gida.
Na lokaci ya
Kin yi latti ko? Sai haƙuri fa.
To, sai na ganki.
Tura kina zaune ke kaɗai?
Eh, sannu da fitowa.
Wayo Allah.
Ina Biba?
Tana ɗaki. Biba. Tura ce take cewa shiru bata ganki ba.
Me kike haka a ɗaki ne?
Kwanciya yana huta.
Zo ki zauna daga nan.
Mai sarkin kwanciya.
Wayo Allah.
Allah. Har yanzu ciwon bayan nan bai sake ni.
Ikon Allah. Sai a hankali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, lela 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 kawalli. Barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Zauna nan tukunna kan mu shiga ciki. Ye? Aisha. San da zuwa.
Na gajiya.
Lafiya lau.
An samu kai kalau.
Lafiya lau wallahi. Sannu ko?
Biba ina wuni? Na gajiya. An samu kai kalau.
Kuna nan lafiya?
Na gajiya.
Na gajiya.
Ikon Allah, sannu da zuwa shashin. Wato yau da yake kin yi ɗa. Shi yasa na ganki a gidan nan. A yau da kin taɓa zuwa ki zo ki gaishe ni? Sai yau Allah ya kawo ki gidan nan saboda kin yi ɗa.
Har kina bata dan jiki ta tsufa ya dai.
Au, haka ne, ashe ya budurwa ce. Kai madalla, shi yasa yau kika miƙo kafa kika taho gaishe.
Wallahi su babu ma suna waje da ita dala. Suna can mu suna ɗibo kaya a
Ina ta ishe ki da surutu, zo mu shiga ciki mana.
Mu jira Shigo kaya a cikin.
Ki gano ta 'yar. A'a, zo mu tafi gurin 'yar taki, idan sun zo kin ga Turai tana zaune sai ta gaya musu.
Za ta gaya musu.
Ku zo mu shiga. Turai, ki gaya musu muna ciki.
Eh, za ta gaya musu.
Wani na su dalan suke ne tun da aka mutane su zo sun zauna a waje. Bari in duba.
Ina wannan abu sai dai haƙuri. Abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma dan Allah dan Annabi a taya na bashi haƙuri. To, ni dai iya ƙoƙari na ai ina nan ina yi. Tunda dai kin zo ba ɗaya ba ba biyu ba. Ke ma kin san na riga ne mai magana. To, ya zo nan na yi mishi faɗa, na yi mai magana, sai ce da ni zai dawo. To ni dai tun ranar ma dai ban sake ganin shi ba, bai shigo gidan nan ba. Ba komai ai.
Inna.
Na'am.
Na ce wa kan dai a gaji.
To.
A ci gaba da tuntuɓarsa har Allah Ubangiji ya sa ya haƙura.
Ba komai.
Shi wannan aure duk wanda ya ƙoƙari ya gyara shi sunna ce ta Muhammadu manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ladansa musamman yake a wajen Ubangiji.
Ba shakka.
Allah ne kawai ya san iyakacin ladansa. Saboda haka a taimaka a ci gaba da tuntuɓarsa, ana ba shi haƙuri, ko Allah Ubangiji zai sa ya sauko.
Ba komai. Wannan abu Allah zai daidaita shi. In Allah yadda. Ina yin iya ƙoƙari na nema na ina ta mai magana, ina ta mai magana, kuma ba komai. Na fi son ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Ba komai. Ai an riga an zama ɗaya.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Ah, muna ta ana ta faman hayaniya da mutane. Wallahi Eh, a waje.
A waje ko?
Baki wannan izo mutanen waccan karamar hukuma sun zo, na can sun zo saboda magana wannan abu. Ke magana harkar zaɓen nan. Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya. Kaya ya tsinke gindin kaba. Dama bakin ka ne.
To. Yawa sana. Lafiya lau. Ba gajiya. Yaya?
Maganar nan ce dai ai da nake gaya maka, nake taimaka magana a kanta. A kanta ne suka zo.
To.
Baban Sadiq.
Na'am.
Ga mun zo gare ka.
Haka ne.
Domin neman wata alfarma wacce muke dai muna ta neman ta dai har yanzu.
Haka ne.
Kuma muna neman amincewa ga Allah sa kuma mu dace.
Haka ne.
Ko da yake na san ban kai matsayin waɗanda suka zo gabanina ba.
Haka ne.
To amma sai dai shi sha'ani na aure ana so da wanda ya isa ma da wanda bai isa ba duk su sa baki. Saboda gyara ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so da kai Baban Sadiq, dan Allah dan Annabi ka tura duk abin da ya faru daga baya a baya. Ka yi haƙuri. Ita wannan yarinya Biba ta yi nadama abin da ta yi kuma ta dawo gare ka domin neman afuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana jin daɗin ganin bayansa masu afuwa da rangwame ga 'yan uwansa musulmi. Ina so ka sani cewa a duk lokacin da musulmi ya yi laifi kuma ya gaggawan gane kuskurensa, ana so musulmi na ƙwarai ya karɓi tubansa. Ga wani babban misali, Ubangiji shi kanshi idan mun mishi laifi yana mana afuwa na ɗaya da na biyu, sai a na uku ne yake mana hukunci.